Baka menene itace ne, hayaƙin nan, zafin wutan nan, zafin girkin nan, duk bata damu da shi ba. Kuma wata ma ba za ta san da wannan ba, sai dai dama ma'aikaciya ce za ta taso ta yi maka.
Wani ma zai tashi wai ya kuskura bakin shi ne ya koma ya kwanta kai ya sahur saboda ƙiuya na cin su.
Za su zo waɗansu daka ma da hannu, da hannu za su daka har su samu garin nan nashi wanda za a dama wannan kunu.
Dangane da batun zanin tashin asuba da wasu daga cikin mazaje ke yi wa matansu a wancan lokacin, mun kawo muku rahoto na farko. To a karo na biyu kuma mun ji ta bakin wasu daga cikin iyaye waɗanda suka yi ƙarin bayani tare da sharhi game da wannan batu.
Zan tashi asuba gaskiya da dai kyautatawa ake yi wa mata. Idan za ta tashi ɗin nan kwana 30 ta riƙa girka maka abinci duk asuba, tana haƙuri da baccin da yake damunta, ta riƙa yin haƙuri, ta taso ta girka maka abinci, ta baka ruwa, ta baka menene, ta baka menene. Itace ne, hayaƙin nan, zafin wutan nan, zafin girkin nan, duk bata damu da shi ba. Kuma wata ma ba za ta san da wannan ba, sai dai dama ma'aikaciya ce za ta taso ta yi maka, ta yi mata, ba kamar da ba. Da ko matarka ta aure ita ce za ta taso ta yi maka wannan girke-girken, hayaƙi, wuta, sanyi, ruwa, duk a kanta zai ƙare.
Me ya kawo ake manta da irin wannan al'adu masu kyau?
Abin da yasa ake manta da su, duniya ce ta canja. Duniya ta canja, kuma matasanmu yawancinsu ba a nuna musu abubuwan. Duk laifin iyaye ne. Duk laifin iyaye ne. Saboda me? Saboda yaro ba ruwanka da shi, ko ya tashi ko kar ya tashi, ita shi kai dai ba ruwanka.
Fatima Adamu, zanen tashin asuba abin da ya sa maza ke yi ma mata a da suna jin daɗin kyautatawar da suke masu. Saboda gaskiya kaga a da ɗin mu in asuba ta yi ƙarfe 3 mun tashi mun ɗora tuwo, mun tuƙa shi, mun kwashe shi, zuwa 4:30 an gama shi. Eh, kuma a yi miya, an riga an ɗora miya ta dahu, in asuba ta yi kaɗawa kawai za a yi ta tafaso. To ka gani, to yaran yanzu kau ba sa iya wannan. Idan aka ce maka ma asubar ta yi, wani ma zai tashi wai ya kuskura bakin shi ne ya koma ya kwanta kai ya sahur saboda ƙiuya na cin su. To kaga kai baka ci ba bare ka kyautata ma mijin ya tashi ya ci. Mu ko gaskiya dole wannan tuwon na asuba sai ka tuƙa shi. Kunun kuma dai mu ba mu yi daka ba, amma mun yi niƙa, amma za mu dama shi da zafi zafi, za a dama shi a zuzzuba shi a rurrufe shi. To amma sai kaga yaran yanzu wai ƙarfe 2 na je na ga wata mata ta dama kunu.
Biyu na me?
Eh, 2 na rana. Wai ta dama kunu ta ajiye, har ta ce ma 'yan ma ɗauka ki kai ɗaki. Na ce wannan kunun ne zai ishe ku? Ta ce eh zai ishe su. Ɗan hikin Nana an dama shi. To a elatar mu ko da a ice ne ma, ni har yanzu girki na ma na ice ne. Saboda yanda ice zai dafa abu, eletirin ba zai dafa ba.
Jajircewanku da kuma irin gudunmawar da kuka ba mazajenku a wancan lokaci yana daga cikin dalilan da ke sa mazajen su ji daɗi su sayo zani ko wani abu su baku su ce zanin tashin asuba.
Kuwa biyayya, saboda biyayya, ka san matan da akwai biyayya.
Yahuza Abubakar.
Ya ka kalli yadda ake ganin jajircewan matan a wancan lokacin da kuma ake tunanin kamar cewa jajircewan yasa ake irin wannan kyautata musu?
Gaskiya jajircewar tana da yawa, tana da abun nan sosai. Domin a wancan lokacin hatta kaman geron nan da na maka bayani, har surfa shi ake. Waɗansu bayan surfa nan da suka yi, za su zo waɗansu daka ma da hannu. Da hannu za su daka har su samu garin nan nashi wanda za a dama wannan kunu. Waɗansu kuma in abin da ya shafi akwai wani irin dutse a lokacin nan da ake ce mai niƙa.
Dutsen niƙa.
Waɗansu kan yi niƙa amfani da shi.
Amfani da shi.
Duka waɗannan waɗansu abinci da ake a wannan lokacin nan gaskiya icce ne ake. Mafi yawanci waɗansu matan ma su ke nemo iccen da kansu. Waɗansu matan ne mazan su ke ɗauko iccen su kawo masu har ma su taƙije shi su tara shi wanda za su riƙa ɗiba suna amfani da shi a wancan lokaci ɗin. Amma waɗansu matan su ne za su je su nemo iccen nan su tara, bayan sun nemo dahuwar nan iccen nan za su sanya su yi sanwan nan da shi. Kuma a wancan ƙarnin lokacin tukwanen ma na ƙasa ne. Tukunyar za a zo a yi ta sa icce, a yi ta sa icce. Kuma a wancan lokacin sai mu ga kamar yanayin dare ma ya fi yawa. Domin za a tashi tun da wuri A wannan lokacin wani sabon tuwo ne za a yi mashi, miyar ma sabuwa ce za a yi. To ka duba ga cikin dare ɗin nan, tun cikin daren nan za ta tashi ainihin ai ta wannan sanwa, ai ta wannan iza wuta da sauransu dai har abincin nan ya yi. Yanzu zamani ya zo, waɗansu matan ma sai ya zamanto kamar wannan ma su ba su ma san shi ba, wani abun nan ba ne nasu, ba za su iya wannan ba. Wata mata in ka ce yanzu sai ta yi maka abinci da asuba, za ta ga ai ina, ai ita ba za ta iya wannan ba. Sabili da haka, ko dai a taƙiji abubuwan nan a sawo wanda za a yi amfani da shi ɗan takaitaccen lokaci, ko kuma irin abubuwa na girke-girken ma in na abun nan ne na zamani ne, da nan da nan da ta ɗora ɗan lokaci kaɗan sha abun ya yi.
Da fatan za a jajirce na ganin an ci gaba da yin al'adu waɗanda ba su saɓa ma addini ba. Su kuma mazaje, da fatan za a jajirce a riƙa yi wa mata zanin tashin asuba. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji.